Daga cikin mu'amaloli da suka haramta shine koyar da haramtattun mu'amaloli na crypto ko na forex, masu academy academy, wanda yawanci suna karantarwa kuma suna shigar da ɗalibai kasuwa. Yawanci wani lokacin ma ba wai ƙwarewa a kasuwar bane da suke yake ba su kuɗin, a'a, shigowar ɗalibansu da suke shigarwa through brokers. Duk broker da ka shiga akwai commission ɗin da zai ɗauka. To in aka shiga akwai referral. Through wannan referral ɗin da ka shigo, to a nan zai ƙara samun kuɗi. Don haka in kuka zo da yawa, ya karɓi dubunku 150 50, wani aka karɓi 200, depends on yadda za a dinga baka code da wane ne. To waɗannan da suke karantarwa, abin da suke karantarwa in haramun ne, to fa lallai abin da suke samu shi ma haramun ne. Misalinsa kamar wanda yake koyar da tsafi ne, yana koyar da kai yadda za a buga ƙasa ka biya shi. To wannan abin da ya karɓa ɗin haramun ne, shi da wanda ya tsafin duk ɗaya ne, hulwanul kahin ne. Bai halatta shi ma ka yi ta'amuli da shi. Don haka ire-iren masu wannan academy ɗin su ji tsoron Allah, su koya wa mutane abin da yake na halal a matsayinsu na musulmi. Kada su tattara komai da komai su koya musu, su je a dinga cinye kuɗinsu, ko kuma ko sun samu kuɗin ma ya zama ba mai albarka ba. Don haka a ƙarshe, kirana ga matasa, waɗannan abubuwa da suka shigo na zamani abubuwa ne da masu shigowa cikinsu kowa yana da motive ɗin da yake shigowa. Ka fahimci da me yasa ka shiga, sannan ka tsaya ka nemi ilimi idan za ka yi, ka fara kuma da sanin halal a cikin abin da kake aikatawa. Kada ka shiga ka yayi mu komai da komai da zimmar cewa kai za ka yi kuɗi, ka je a sanadiyar saɓon Allah ka rasa komai, ko kuɗin Allah ya taimake ka da wuri, ko kuma ka samu ba albarka, ka je lahira wajen amsa wannan tambaya mai ‘ya'ya biyu, an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, ya zama cewa baka dace a lahira ba. Allah.